Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ana Wata Ga Wata, wanda muke kawo muku daga kafar talabijin ta Muhasa. Kuma shiri ne wanda yake duba akan abubuwan da ke faruwa na yau da gobe a tarayyar Najeriya da ƙasashen nahiyar Afirka har da wasu ƙasashen duniya. A wannan lokaci ina tare da Comrade Ishaq Jafar Gandun Albasa, wanda kuma masani ne mai fashin baki kan harkokin yau da kullum. Kuma za mu taɓa da wani bayanai a kan abubuwan da ke faruwa yanzu a tarayyar Najeriya dangane da umarnin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta tarayyar Najeriya ta bayar, wato INEC, na buƙatar 'yan ƙasar da su je su sabunta katin zaɓensu wanda suka yi daga shekarar 2011 zuwa shekarar 2024, abin da ke ci gaba da ɗaukan hankalin al'umma da kuma haifar da tarzoma a faɗin Najeriya. Comrade, barkamu da wannan lokaci. An ce ana wata ga wata. Gabanin dai zaɓen shekarar 2027 abubuwa suna ta ci gaba da faruwa a Najeriya, tun daga kan sauyin sheka da ake ta samu daga gwamnoni, 'yan majalisu da shauransu, waɗanda dai wannan gwamnati ana ta zarge-zarge na waɗanda suke ta ƙara fitowa fili na ƙoƙarin ganin cewar ta kai ga nasara a zaɓen shekarar 2027. Sai kuma gashi wannan wani abu da ya ƙara fitowa na wannan maganar da hukumar INEC mai zaman kanta ta yi na ƙoƙarin sabunta wannan kati da ta buƙaci 'yan ƙasa da su je su yi. Kuma mutane suna kallon wannan sabunta katin kamar akwai lauje cikin naɗi, duba da yadda aka bayyana cewar daga waɗanda suka yi rijista daga shekarar 2011 zuwa shekarar 2014. Kuma idan ka kalli Najeriya tana da adadin mutane sama da miliyan 200 da ɗauriya, duk da dai ba a ce dukkansu ne waɗanda suka isa suke zaɓen nan ba. Ga kuma waɗanda wa'adin da aka bayar bai fi kwanaki 45 ba. Comrade, ya ka kalli wannan umarni da ita hukumar INEC ɗin ta bayar, duba da waɗannan abubuwa da na yi shimfiɗa da su, kuma da irin waɗannan zarge-zarge da ake yi wa wannan gwamnati gabanin zaɓen shekarar 2027?
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar yadda ka yi shimfiɗa, kwata-kwata yanzu abin da ya rage ma a tinkari zaɓen, ba na jin ya wuce maka. Kana magana ne ƙasa da shekara ɗaya, kusan za ka iya cewa watanni 10 ko wani abu wanda ya kama da Abin da ya rage maka ka yi harkar zaɓe kenan, ka shiga zaɓe ma ko ka yi zaɓen ɗungurungum.
yadda ya kama haka.
Kwatsam sai ga wani abu ya shigo. Kamar yadda ka yi shimfiɗa, tabbas abu ne wanda yake da sarƙaƙiya, kuma abu ne wanda yake ta janyo kace na ce a cikin al'umma. Kuma har yanzu al'umma da yawa ba su ma iya fahimta wai ita wannan hukumar zaɓe me take nufi da wannan abun ba.
Na'am.
Me ma ake nufi da wannan revalidation ɗin da take ƙoƙari sabuntawa ne ko kuma menene? In ka kalli shi kansa katin a yanda yake, kati na dindindin aka ce an baka.
Tun farko.
Na tun farko an baka katin na Sai dai idan kana da wani abu za ka iya zuwa ka je
Sai dai idan wani abu ya faru. ko sauyin suna ko matsalar wajen zama ko ya Ɓata.
ɓata. Makamancin haka za ka iya zuwa ka je a gyara maka wannan abu.
Kamar dokar ita dai yanzu ta yi magana ne akan ma ko kana da matsala ko baka da matsala za ka iya zuwa ka je ka sa.
Kusan shi ne na ce maka har yanzu abin ba a iya fito da shi al'umma sun fahimci wai takamaimai me ma ake nufi da wannan abun ba. Kaga akwai aiki na farko ta zo ta wayar da kan mutane me ma ake nufi. Sannan abu na biyu, akwai zarge-zarge da al'umma suke idan ba su iya fahimtar me ake nufi da wannan ba. Wala Allah wani hanya ce ko salo ne da ake so a yi maguɗi, ko kuma a'a wani salo ne da ake so a tauye wani haƙƙinsa na ma ya je ya yi zaɓen. Yanda ake yin zaɓe a ƙasar nan, in za ka iya tunawa, idan ka je wajen zaɓe akwai abubuwa da yawa da ake yi na a tantance ka kafin ma ka je ka yi zaɓe. In dai kana da wannan matakin nan, yanzu in kana da matsala ka je ka gyara. In an je ranar zaɓe ka je a ƙara tantance ka sannan ka je ka yi zaɓe fa. So kaga duk abin da ake so hukumar nan take so, kamar hujjojin da ta bayar na under age, wanda shekarunsa bai kai ba, ko wanda ya rijista sama da ɗaya, ko kuma waɗanda ba ɗan ƙasa ba, ko kuma wanda yake da
Waɗanda suke shekarunsu bai kai ba.
Sauyin waje ko makamancin haka.
A'a, Abubuwan da ita kanta hukumar zaɓen take so ta tantance, akwai wanda
Ko wanda ba ɗan ƙasa ba.
Ko kuma wanda ya yi rijista sama da ɗaya, ko kuma wanda shekarunsa bai kai ba.
Sama da guda ɗaya.
To ka ɗauka waɗannan abubuwan yana ɗaya daga cikin abin da ita kanta hukumar zaɓe take so ta tantance. Duka waɗannan abubuwan da ta faɗa, idan aka je gurin zaɓen za a iya yin sa. Menene a wannan amfanin accreditation ɗin da ake yi na wannan a tantance mutum kafin ma ya zaɓa ƙuri'a?
Comrade, ba na tare numfashinka ba, baka ganin cewar duba da cunkoso da ake sama na tantance mutum a ranar da za a je zaɓen yana kawo tsaiko da kuma haifar da cunkoso a wuraren zaɓen, baka ganin yana ɗaya daga cikin ko ƙoƙarin da take so ta kautar da wancan cunkoson da ake sama ne ya ce ya sanya ta ɗaukar wannan matakin tun yanzu kafin ranar?
To idan ma haka ne, to kaga sai ta fito ta wayarwa da mutane kai cewa ga abin da take so, sannan tana so ta yi ne idan an je wannan ranar babu wannan tsaikon nan da ake so. Wala Allah za a ce za a fara zaɓe ƙarfe 8, misali nake baka kenan. Tun yanzu ta gama tantance wanda za ta tantance. To in ma hakan take nufi, to akwai matsala guda ɗaya.
Ta yaya?
Na farko, akwai wanda yake ya yi nisa da gurin da za a je a tantance shi ɗin, wanda ba shi da lokacin ma da zai iya zuwa, ko kuma tazarar da yake ba shi da kuɗin da zai iya zuwa ya je a tantance shi. Akwai mutanen da kake da su a ƙauyuka, ƙauyuka sosai da sosai. Idan ka ce za ka yi online, akwai gurin da shi kansa yana da waya amma ba shi da network ɗin da zai iya yin wannan shiga cikin ya yi ta waya, ya yi online, ba shi da wannan. Ko kuma yana da wayar, ga wayar yana da ita, ga kuma service ɗin yana da shi, kuma ba shi da knowledge ɗin bai san yadda zai yi ba.
Bai san yadda zai Akwai buƙatar wayar da kai.
Ya za ka yi da shi? Akwai buƙatar wayar da kansa. Idan ya zo ranar zaɓe zai yi zaɓe, shi kenan sai ka ce saboda bai yi wannan ba, ba zai yi zaɓe ba. In kai masa adalci kuma ka ba shi permanent voters card da yake da shi. Duk waɗannan abubuwan tantancewar da za ka yi a ranar da kake yin zaɓe za ka iya yin su. Ta yaya? Na farko, akwai jami'an tsaro da kake da shi a wannan. Akwai electronics abubuwa da kake da su wanda kake tantancewa, su BVAS. Akwai takardu da kake tahowa, idan ma BVAS ta tantance sai ka duba akwai sunan mutum ko babu sunan mutum. Idan kana da wannan abubuwan, ga jami'an tsaro. Idan ba ɗan ƙasa ba ne ya zo, kana da jami'an tsaron wanda kake da su na immigration, za su iya tantance maka wane ba ɗan ƙasa ba ne. Kana da 'yan sanda a wannan gurin nan da kake, kana da civil defense. Idan under age ya zo zai yi, za a iya cewa shekarun ka bai kai ba. Idan mutum ya ɗauko katin da ba nasa ba, kana gani ka san ba katinsa ba ne tunda akwai hoto a jiki kuma akwai BVAS da za ta tantance ka. Me yasa yanzu kake so ka ɗauko abin da in ka ɗauko za ka sa wa kanka tambaya, anya ko ba wani abu kake so ka shirya ba? Kuma sai ka zo sai ka ba da lokaci kwana 45. A cikin kwana 45 ɗin nan, ta ya za ka iya tantance 'yan ƙasar da kai da bakinka kake faɗa da ka fito ba ka yi continuous voters registration da kai Ci gaba da katin zaɓe.
Ci gaba da wannan katin.
Kana magana a sati na shida da ka fito ka wa mutane rijista, ka samu mutane ƙasa da miliyan 1.500 waɗanda kai wa rijista. Idan ka raba adadin waɗanda suka rijista, kana da a sati, misali sati 5, idan ka raba ko sati 6 wanda kai kana rijistan mutane, ka samu kasa da miliyan 1.500. Idan ka raba adadin wannan sati 6 nan, abin da kake da shi, kana da ƙasa da 250,000 a sati. Abin da kai kenan, kai da kanka ka faɗa. Kana da ƙasa da 250,000. Idan yanzu waɗanda kake da su, aƙalla kana da adadin mutum miliyan 5 a taƙaice ma kenan, su ne waɗanda kake so ka tantance su ko ka ƙara jaddada ingancin ƙuri'unsu, su ne waɗanda suka fito, kuma ka sa kwana 45. Ka lissafa mutum miliyan 5 ka raba kwana 45, aƙalla adadin, idan ka kalli adadin kai ka san abin nan da aka ɗauko ba zai yiwu ba. Dole za ka yi asarar kuɗi. Idan ka yi asarar kuɗi, ba za ka iya cimma abin da kake so ba. Sannan idan ka je ranar zaɓe ƙarshe sai ka maimaita abin da kai, domin da yawa wasu ba za su samu damar zuwa ba.
Comrade, mu ɗau kusan waɗannan hujjoji ko dalilai kusan ɗaya bayan ɗaya. Mu fara da waɗanda ake magana cewar suna yin zaɓe sama da guda ɗaya. Da dama Wasu na'urori wanda aka gabatar da su lokacin da ake zaɓe, an samar da su ne da nufin su sauƙaƙa wajen hanyar yin zaɓe da kuma kauda maguɗin zaɓe, kar mutum ya yi abu sama da guda ɗaya. Shin mu ɗauka ɗaya daga cikin wannan dalilin da ta sanya ta ce tana so ne ta samar da wannan abin domin a kaucewa mutum ya je ya yi zaɓe sama da guda ɗaya. Ina waɗancan matakan da ta ɗauka a shekarun da suka gabata na kada a samu irin waɗannan yawa, yaya su waɗannan matakan ba su yi tasiri ba ne ko yaya ya sanya ta ɗaukan wannan matakin yanzu?
Zaɓuɓɓukan da ta To a nan abin da yake nuna na farko, iya fito da wannan abun, idan ka kalle shi ka fassara shi, akwai fassara da yawa da za ka yi masa. Na farko, ka yi condemning ɗin system ɗin baya. Na farko kenan.
Duk wanda aka yi.
Duk wanda aka yi baka yarda da shi ba.
Kuma duk da zarge-zargen da ake an yi maguɗi, amma suna cewa ba a yi ba ko makamancin haka.
Eh. To ka ga kenan. Na biyu, kana tabbatar da cewa a baya an yi, kana tabbatar da maguɗi da aka yi. Na uku, kana sa kokwanto a ingancin zaɓen da ake yi a ƙasar nan. Yanzu ne kake so ka zo ka yi zaɓe, sahihin zaɓe.
Na'am.
Sannan na huɗu, idan ka kalla, kana ƙara wa kanka alamar tambayar cewa anya kuwa ba wani abu ka ƙullo da ake so a yi ba?
Kamar me kenan?
Kamar misali, kana so wasu ka rage wasu su je su yi zaɓe, wasu ba za su yi zaɓe ba. Ka rage yawan waɗanda za su je su yi zaɓe. Tunda yanzu ka ce za ka je ka tantance mutum. Idan ka zo ka ce ba ka tantance shi ba har zuwa lokacin zaɓe, me matsayinsa? Ba zai yi zaɓe ba kenan?
Ba zai zaɓe ba kenan? To me
Idan aka je wajen zaɓe ga shi da permanent voters card ɗin shi, voters ɗin shi na dindindin, ya je gurin zaɓe kuma ka ce ba za ka yi zaɓe ba.
Na dindindin.
Ba ka tauye masa haƙƙinsa na ɗan ƙasa ba?
To me alfanun ita hakan in ya kasance ta yi?
Idan ka tauye masa haƙƙinsa na ɗan ƙasa, ba za ka iya harzuƙa shi ba ka zo ka lalata zaɓen?
Na'am.
Idan ka lalata zaɓen, me matsayin ƙasar? Sabida tsarin da ka ɗauko duk za ka haifar da waɗannan abubuwan? Kana da 'yan majalisu, kana da shugabanni, kana da waɗanda za su yi tunanin me zai iya faruwa? Ina da 'yanci na je na yi zaɓe. Ko ka tantance ni ko ba ka tantance ni ba, in dai katin da na je da shi sahihin kati ne, na je da shi gurin zaɓe, dole ka fitar mun da tsarin da za ka tantance ni ka ba ni damar da ta ba ni damar na yi zaɓe. Don haka ko yanzu ba a tantance mutum ba, ya kamata hukumar zaɓe ta fitar da tsarin da in mutum ya je sai ta tantance shi. Kai wakili ne na al'umma, wakili ne na 'yan ƙasa, kuma doka ta ba ni damar na je ne.
To,
In ka ce ba zan je ne da voters card ɗina na dindindin ba, ba ka da tsarin da za ka iya tantance, to kana nufi kenan har yanzu ƙasan muna baya. Ba mu da gogewa da ƙwarewar da za mu iya tantancewa.
to madalla.
Kuma tantance wannan guda biyu ce za ka iya yin ta a rana. Akwai physical tantancewa wadda za ka yi ta zahiri. Akwai kuma electronic wadda za ka yi a cikin zamanance. Kuma duka waɗannan tsararrukan kana da shi, kuma ka fitar da maƙudan kuɗi wanda za ka yi. Duk jami'an tsaron da ka kawo su wannan filin nan 'yan ƙasa ne, ƙasa suke yi wa aiki. Kuma suna da gogewa da ƙwarewar da duk abin da ka kawo zai iya baka matsala a nan za su iya haska maka shi. In ba ɗan ƙasa ba ne za su gan shi. Idan yaro ne za su gan shi. Idan ba katinsa ba ne za su gan shi. Idan ba za su iya hana shi ba kenan kana nufi gaba ɗaya ba su da amfani.
To masha Allah.
Electronics devices da kake da su, su BVAS da wasu abubuwa makamantansu. Idan ba za ka iya sawa ya tantance mutum cewa ya yi rijista sau biyu ba ko kuma a'a wannan ba katinsa ba ne. Wannan record ɗin da kake da shi na sunaye da kuma wanda za a yi tick kafin a ba wa mutum
Damar ya je ya zaɓe.
damar ya je ya yi zaɓen nan. Ka shi ma ka yi condemning ka ce ba shi da amfani kenan.
To bari in barka ka numfasa, Comrade. Masu kallonmu, shirin Ana Wata Ga Wata kenan kuke tare da mu a wannan lokaci, kuma muna tare da Comrade Ishaq Jafar Gandun Albasa wanda muke tattaunawa da shi akan sabunta katin zaɓe wanda hukumar INEC ta umarci 'yan ƙasa da su je su yi cikin ƙasa da ko kuma kwanaki kusan 45. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci.
Banda ko anini na je siyan tubani, duk garin garin duka babu ya jike ni kuca nake a bani tubani tunda na daɗe.
Na mai tubanin ta ce kuma can zauna, sai na ce to baba mai tubani. Baba mai tubanin tana da 'yar budurwa kyakkyawa doguwa, ta gama makaranta. Sai na ce budurwa miƙo min nawa, sai ta ce
Dakata, dakata, yanzu za a kwashe.
Yanzu za a tsame a baka kanka bushe. Na ce to, a nan na kama west. Sai ta ce a sa yaji, sai ko na ce yes, amma faɗan kaɗan fakar ya a ci gaba da kallon wato Mahasa TVR a ɓangaren Star Times 170 ko in ce 170, sai kuma Nach Sat.
Dan Allah saurayi ban kuɗin tubani. Bani ni ban kuɗin tubani.
Wanga Bili ne ke magana.
Ban kuɗin tubani. Bani ni ban kuɗin tubani na, dan Allah saurayi ban kuɗin tubani.
To masu kallonmu, barkanmu da dawowa. Kuma idan yanzu ka riske mu ta wannan shiri na Ana Wata Ga Wata, muna tattaunawa da Kwamar Ishaq Jafar Gandun Albasa, wanda muke tattaunawa da shi akan umarnin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta tarayyar Najeriya INEC ta bayar na umartar 'yan ƙasa da su je su sabunta katin zaɓensu cikin kwanaki 45 kacal. Malam Ishaq, barkanmu da dawowa.
Barkanmu da ƙoƙari.
A ka ɗauko bayanai kamar yadda muka ce bari mu ɗau kusan ɗaya bayan ɗaya daga cikin waɗannan dalilai da ta bayar na janye hankalinta wajen sabunta wannan kati. Kamar yadda kai magana akan ɗaya daga cikin dalilan da ta kawo kamar ya rusa irin wannan ƙoƙari ko da ake ganin an yi na samar da daƙile matsaloli wanda yake yin zaɓe sama da guda ɗaya. Ya kake kallon maganar da ta yi akan cewar yana ɗaya daga cikin dalilin samar da wannan domin a daƙile ko kuma a cire mutanen da ake ganin cewar ba 'yan ƙasa ba ne suka je suka yi zaɓe a lokacin da ake wannan rijista? Shin daman tun farko babu wasu na'urori ne da suke tantance mutane domin a gane wannan ɗan ƙasa ne ko ba ɗan ƙasa ba ne gabanin a yi mishi wannan rijista, ko yaya?
So iya wannan tambayar da kake, na so a ce su ne za su zo su ma'aikatan su ba da amsa akan wannan tambayar. Mu dai abin da muka sani mu 'yan ƙasa, mun san cewa kafin a yi maka rijista ta INEC, na farko akwai address ɗinka, sai an tambaye ka sunanka da kuma adireshin ɗinka da inda kake da kuma hotonka sai an ɗauka.
Adireshinka.
Kuma mun san dai a ƙasar nan akwai waɗanda suke su aikinsu ma na kusan inda suka ƙware suka goge ɓangaren immigration na tantance cewa wane 'yan ƙasa ne ko ba 'yan ƙasa ba ne. Su a nan ma suka fi gogewa. Sannan akwai tsari a ƙasar nan na cewa wannan abin da aka yi don 'yan ƙasa aka yi. A wancan na farko da suka yi, su ba su iya tantancewa ba ne ko ba su iya ba ne ko ba su da gogewar da har suka ɗibi waɗanda ba 'yan ƙasa ba. Na farko kenan. A yanzu da ake so a tantance, idan aka yi wani sabon tsari aka shigo da shi wanda ya saɓa da wancan tsarin da aka yi na rijistar, yanda idan mutum ya je ba ɗan ƙasa ba ne za su iya tantance shi, ko kuma a'a idan an karɓi hotonka, tunda an ce za ka iya yin online da wayarka ma. Idan ka tura a can za a gane cewa wane ba ɗan ƙasa ba ne a cire ka ta fuska. Dole abin yana da sarƙaƙiya, shi yasa 'yan ƙasa suke da shakku akan irin tsare-tsaren da aka yi fito da shi da kuma lokacin da ya rage a ma yi zaɓen da kuma adadin waɗanda kake so ka iya tantancewa a ɗan ƙanƙanin lokacin da kake da shi. Dole akwai sarƙaƙiya, akwai abin dubawa. Kuma aiki ne wanda idan ba a yi da gaske ba, aka tsaya ana kallon sa kamar ba komai ba, zai iya haifar da damuwa da shakku ga 'yan ƙasa idan aka tafi abin a haka.
Ta yaya kenan?
Ta yanda misali kai ɗan ƙasa an fito maka da abu a cikin ƙurarren lokaci, inda gaske wannan hukuma INEC so take ta tsaftace wannan tsarin, bai kamata ta kawo shi a ƙurarren lokaci ba.
Amma shi Putin ɗin ai yayi alƙawarin.
Ya kamata aƙalla aƙalla ba a kasara ba, aƙalla ba a kasara ba, bayan zaɓe sai ka fito da wannan tsarin yadda za ka tsaftace harkar zaɓe. Amma tun lokacin da aka tabbatar da shi baka fito da wannan tsarin ba. Ɗazu nake gaya maka a Tsarin da suka fito da shi na rijistar 'yan ƙasa fa, abin da ake magana turnover, waɗanda suke fitowa suke rijista suna a sati na shida, kana magana ka yi wa mutane 1,220,000 da wani abu, ƙasa da 1,300,000 a sati 6. Yanzu kuma ka zo ka ba da wannan interval ɗin, kana magana kwana 45, kana so za ka tantance aƙalla adadin waɗanda za su fito. Me tunanin turnover ɗin waɗanda za su fito? Waɗanda su sun yi rijistar ma, idan suka fito ya za ka yi da su? Idan kana da tsarin cewa ga yanda za ka yi, za ka iya magance su ko su nawa ne, to sai mu tambaye ka, idan kuma mutum bai fito ba, shi ba zai yi zaɓe ba? Saboda bai fito ka tantance shi ba, kuma ka ce ka ba shi kati na dindindin na zaɓe, idan ya zo ranar zaɓe me zai faru? Ba zai yi zaɓe ba? Duk waɗancan hanyoyi da ake bi na tantance ɗan ƙasa a ranar da za a yi zaɓe ba su da amfani? Kamar yadda na gaya maka, akwai waɗanda suke na fili waɗanda za su tantance. Kana da jami'an tsaro, kana da jami'anka na INEC, ma'aikatan INEC, sannan kana da hanya ta zamani ta electronics kamar su BVAS, da kayan da ka zo da shi waɗanda mutum zai yi thumbprint, kana da kayan da ka zo da shi wanda za a duba da sunan mutum ko babu sunan mutum kafin ma a yi ticking ɗin shi a bashi ballot paper ɗin da zai je yi zaɓe. Su waɗannan hanyoyin duk gabaki ɗaya ba su da amfani? Ko kuma a'a, kana so ka rage wannan cinkoson da ake da lokacin da kake da shi, shi yasa ka fito da wannan tsarin? Idan haka ne, duk wanda ba a tantance shi ba, idan ya je gurin zaɓe ka ce ba zai yi zaɓe ba, ka ɗauko rigimar da za ka iya lalata harkar zaɓenka. Kaga wannan ba ci gaba ka kawo ba, ka kawo wani rauni ne ko ka kawo wani abu wanda zai daɗa hargitsa mutane. Idan kuma a yanzu ka ce lallai lallai a yanzu mutane su fito su yi wannan zaɓen, kada ka manta akwai waɗanda suke da nisan da zaɓen ma dole ce ta sa suke fitowa suke yi. A zaɓen ma dole ce ta sa suke fitowa suke yi, saboda nisan da suke da shi wajen zaɓe. Baka yi la'akari da economic situation ɗin da 'yan ƙasa suke ciki ba. Shi ma wannan sai ka yi la'akari kafin ka fito da kowane irin tsari. Idan ka ce ka sauƙaƙa za a yi amfani da waya ma, to wani yana da wayar kuma ba shi da sabis ɗin, ba shi da cikakken network ɗin da zai iya maka wannan abu. Wani yana da wayar kuma yana da sabis ɗin, amma ba shi da gogewa da ilimin da zai maka wannan abun, ya za ka yi da shi? Kuma ba shi da kuɗin da zai je INEC office mafi kusa da shi saboda nisan da yake da shi. Duk waɗannan abubuwan baka kalla ba.
To
To da haka dole a yi taka tsantsan, ba wai a fito da abun ba, saboda da yawa akwai zarge-zarge da suke tattare da wannan, kamar wani an kullo, an bullo wani ko an kullo kura ne da fata akuya, ana so kamar irin abin nan da Bahaushe yake cewa wayan a ci ne. To kaga wannan zarge-zargen da ake, dole sai ka yi clearing.
Wani zai so ka fassara wannan me wayan a ci?
Wayan a ci, an kori kare daga bakin ɗinya.
Ana jika.
Wala Allah wani abu ne ake so a yi amfani da shi na kamar yadda ake zargin cewa na baya ba a yi daidai ba, ko da magudi ko da wani abu makamancin haka. Yanzu ma ba ka da tabbas ɗin cewa wannan abun ba za a iya amfani da shi a hana wasu su fito su yi zaɓe ba.
Ba ka ganin wannan duk yana ɗaya daga cikin sahihanci da ake so a gabatar na zaɓen, kamar yadda shi shugaban INEC ɗin ya gabatar a lokacin da yake shan rantsuwa?
Ko da wannan abin da ya fito da shi, hanyoyin da aka ɗauka shine hanyoyin da suke ba da shakku. Ka san har yanzu akwai waɗanda suke magana cewa su ba su yadda ma da sahihancinsa a matsayinsa na shugaban zaɓen ba, waɗanda suke ikirarin cewa lallai lallai a cire shi.
Me yasa? Me yasa?
Akwai dalilansu da suke bayarwa. Wasu suna gani akwai dalilai na addini, wasu suna ganin a cikin bayanan da suke bayarwa, idan aka rabu da shi da wahala a iya samun sahihin zaɓen ko ya iya kwatanta adalcin da za a karɓi zaɓen. Idan akwai irin wannan, don me za a riƙa fito da abubuwan da za su riƙa ƙarfafa waɗannan shakkun ga mutane? Duk yadda za a yi sai a kawar da shi. Amma duk waɗannan abubuwan da ake ya rage ga 'yan majalisun, su ne wakilan al'umma. Dole su tsaya su kalli waɗannan abubuwan da ake faɗa, dole su tsaya su taje su tsefe waɗannan abubuwan da aka fito da shi don gudun abin da zai je ya zo ko a lokacin zaɓe ko kuma a bayan zaɓe. Domin bayan da za a yi in fita da Kati na zan yi zaɓe, ka ce ba zan yi zaɓe ba. Kaga zai iya kawo hargitsi a gurin zaɓe, zai iya lalata zaɓen. Ko kuma a zo mutane su fusata saboda suna ganin shi ne 'yanci na ɗan ƙasa da ya rage a gun ɗan ƙasa. Shi ne ya fita ya je ya zaɓa wanda yake so, ya canja wanda yake so a lokacin da yake so. To ka ce ba zan yi ba saboda tsari da ka fito da shi. Ko kuma idan ba haka ba, su 'yan majalisu wakilan al'umma su fito da tsarin da dole in ma yanzu ba a yi maka ba, to ranar zaɓe sai an tantance ka in dai ka fito. Wala Allah yanzu uzuri ne ya hana ka zuwa, baka iya zuwa kai ba, ko kuma ƙarancin lokacin da aka sa wannan bai ba da damar da an gama yi wa 'yan ƙasa ba. To dole a ranar zaɓe a fito da wani tsarin da in ka je, ko da tsohon tsari ne, za a iya tantance ka a tabbatar da kai.
Cikin ƙasa da minti ɗaya, wane kira za ka ga ita wannan hukuma ta zaɓe duba da wannan tsari da aka kawo, kuma kake ganin cewar akwai illa ko naƙasu ga al'ummar ƙasa?
To babban kira dai da za a yi, kamar yadda shi hukumar zaɓe yake magana cewa zai yi abinsa bisa gaskiya da adalci, to ya ji tsoron Allah a abin da zai gudanar. Kada ya ɗauka cewa wai abu ne wanda idan yayi shi kenan an gama. Shi ka ji tsoron Allah, ko Kirista ne ko Musulmi ne, sai Allah ya tambaye ka, kuma sai an maka hukunci da irin abin da ka gudanar ko ka aiwatar, wala tun a nan duniya ko kuma a ranar gobe kiyama. Da haka ya ji tsoron Allah wajen gudanar da wannan harkar zaɓen. Sannan abu na biyu, ita wannan hukuma ta yi ƙoƙari ta tabbatar duk wani abu da zai kawo shakku ko zai kawo zargi ga 'yan ƙasa, ta yi ƙoƙari ta kauce masa. Kamar irin wannan tsari da take kawowa, dukkan tsarin da za ta kawo, dukkan tsarin da za ta kawo idan dai zai sa shakku da zargi, ya kamata ta yi tunanin yadda za ta kawar da wannan zargin da shakku ta hanyoyin ko dai ta wayarwa da mutane kai, ko kuma ta bar abin a buɗe ta yanda idan yanzu baka samu dama an tantance ka ba, a ranar zaɓe a tantance ka. Ta ba da wannan damar nan. Kada ta takaita abin akan cewa wai iya yanzu za a yi, idan mutum bai samu ba shikenan ya riƙa walagigi da zai yi zaɓen ko ba zai zaɓe ba. Na uku shine kada ta yadda ta riƙa fito da abubuwan da za ta riƙa cirewa 'yan ƙasa sha'awar zaɓe. Daga ƙarshe, wakilan al'umma da muke da su dole su bibiya, kada a riƙa ganin abubuwa makamantan haka suna fitowa a riƙa kau da kai. Dole a riƙa bibiya a tabbatar da cewa menene abin da yake cikin wannan tsari kuma me ake so a cimma don tabbatuwar ƙasa da zaman lafiyar ƙasa.
To muna godiya, Comrade.
Masha Allah, ni ma na gode.
To masu kallon mu, da wannan ne muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu na Ana Wata Ga Wata, wanda muka tattauna da Comrade Ishaq Jafar Gandun Albasa a kan abin da ya jibanci dokar sabunta wato katin zaɓe wanda hukumar INEC ta bayar da umarni ga 'yan ƙasa, kuma wanda ake ganin cewar dai wannan lamari ya haifar da cece kuce. Iyakacin abin da ya sauka kenan a cikin wannan makon, da fatan za ku tara da mu zuwa wani mako domin jin mu ɗauke da wani sabon maudu'i ta cikin wannan shiri. Suna na Aliyu Musa Aliyu nake cewa mu kasance lafiya.